به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan rana ta 11 ga watan 2, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1447, wanda in ya tabbata yau muna 6 ga watan, haka da shida ko? Na 5 ga watan 8, miladiya ta aihuwan Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam na shekara 2025. Kamar yadda muka saba karanta wannan littafi mai albarka na babban malama Nawal binti Abdullah, wanda ta kawo siffofin mumina mai gaskiya a cikin maganganunta da ayyukanta, wanda mun tsaya akan siffa ta huɗu, ita ce mumina mai gaskiya tana son Allah da son manzon Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malama ta ce wa ta'lam aidan, sannan ka sani har yau, bi anna muhibbataha hazihi lillahi wa lirrasulihi sallallahu alaihi wasallam, son da take yi wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, takuna sababan li wusuliha ala ahlawati iman, da aka kasance sababi ne ga tabbatuwan zaƙin imaninta. Duk macen da take son Allah, take son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sababi ne zuwa ga jin daɗin imaninta. Domin duk wanda yake son Allah, to za a ga yana biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah subhanahu wata'ala yake umurtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma Ƙuraishawa da suka ce su ai masu son Allah ne, sai Allah ya ce musu: "Qul in kuntum tuhibbuna Allah", ka ce musu in suna son Allah, fattabi'uni, su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah dai so su, sannan Allah zai gafarta musu kurakuran da suka yi a jahiliya kafin musulunci. Ashe son Allah yana tare da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake son Allah da ga yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ba son manzon Allah a baki ba, a'a, da aikinka da komai a gane ko ka bayyana cewa kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi da duk abin da zai saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaga ka rabu da wannan abun ko ka ki aikata wannan aiki din. Malama ta ce kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsaya ce Allah ya tabbata a gare shi ya ce: "Thalasun man kunna fihi wajada fihinna halawatul iman." Wasu ɗabi'u uku duk wanda ya kasance yana aikata su, to zai samu ɗanɗanon zaƙin imani. Duk wasu ɗabi'u uku ga duk wanda yake aikata su, da a same shi da zaƙin imani ko dai samu zaƙin imani. Na farko, manzo Allah tsaya ci Allah tabbata gare shi ce: an yakuna Allah wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwahuma. Shine mutum ya kasance yana son Allah Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da wasunsu. Bi ma'ana, idan Allah ya ce abu kaza haramun ne, ko babanka yana son abun ko baya son abun, ba za ka aikata ba. In Allah ya ce aikata abu kaza, to za ka iya bakin ƙoƙari kaga ka aikata. Da Allah subhanahu wataala ce aqimis salata liduluki shamsi ila gasaqil layl wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. A lokacin da kana ji ana ce Allahu akbar, Allahu akbar, to da ka hakaito girman Allah, duk da baka taba ganin Allah din ba, amma da ka zura idanu ka ga, ko kuma ka zura idanu ka ga halittun Allah din, su wane ne mafi girma, sammai da ƙasai? To sai ke cewa Allah nan ya fi sammai da ƙasai girma. To yanzu kana jin ana kiran sallah, maza kana aikin mai gidanka, ya ce mai gida zan je yi sallah. Kana aikin babanka ne, za ka bari domin Allah ya fi babanka, ya fi mai gidanka. Haka ake buƙata. Kana kasuwanci ne, kana ji ana kiran sallah, to da ka hakura da wannan kasuwancin ka je ka yi sallah, saboda ka san girman Allah ne ya fi girman kowaye, matsayin Allah ne ya fi matsayin kowaye. Wannan shine kasuwa Allah fiye da yadda kake son komai. Allah ce kul in kana aba'ukum, ka ce musu in iyayenku, wa abana'ukum da 'ya'yanku, wa ashiratukum da danginku, wa amwalun iqtaraytumuha da kasuwancin da kuke gudanar da shi, ahabbu ilaikum min Allahi wa rasulihi, sun bi muku Allah da manzon Allah. Sai Allah ce ku zauna har al'amarin Allah ya zo. Abe ashe alaman zaƙin imani ya tabbata maka a cikin ranka da gangan cikinka da kome naka ya kasance kana fifita aikin Allah kan aikin kowaye, kana fifita maganan Allah kan maganan kowaye. Sai manzo Allah sai ya ci Allah tabbata a gare shi ya ce, sannan kuma ka so manzon Allah fiye da yadda kake son kowa. Kaza mu duba mu ga sahabban nan fa a yaƙin Uhudu an kawo sarawa manzon Allah, sai sahabi ya miƙa hannunsa aka cire hannun, bai ci komai bai sake miƙo dama domin ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka cire hannu. Sai ya yunkure kai gangan cikin, sai aka cire kansa, sai ya rasu. Haka su sahabban manzon Allah suke, in dai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, da su iya ba da kome don manzon Allah ya tsira. Duk abin da suka rasa, in dai manzon Allah ya minci Allah gaba da gare shi ya tsira, to wannan abin a gurin su riba ne. Sai za suka rabauta. Kuma duk al'umman musulman da suka rabauta, duk al'umman musulman da suka rabauta, to sun bi haka ne. Amma duk al'umman musulman da kaga sun lalace, to sun saba ma haka ne. Allah zai yi magana ba su damu ba, manzo Allah zai magana ba su damu ba, to da kuma sai bala'o'i da yawa kuma su rurrufe su. To mace ta gari, in Allah ya ce manzon Allah ya ce, to magana ya ƙare. Al-hadis muttafaqun alai, hadisin Bukhari da Muslim sun haɗu akan ingancin hadisin. Innal mu'minatu sadiqa, innal mu'minatu sadiqa, mu'mina mai gaskiya, hiya allati tabzulu nafsaha, ita ce wanda take ba da kanka, wanda take ba da kanta, wa malaha da abin da ta mallaka, wa waladaha da 'ya'yanta, wa kullu ma tamliku fi sabili nusrati dinillah, da duk abin da ta mallaka don taimakon addinin Allah. Za ta ba da kanta wajen aikata abin da Allah yake so, ba wai ta ba da kanta domin ta saba ma Allah ba, a'a, da ta ba da kanta domin aiki ma abin da Allah yake so. Mu duba mu ga, da ka ga A shekarun baya dattijai a arewacin Najeriya mata, don ranar Juma'a da aka ga masallatai yin Juma'a da ga su suke sharewa. Daga sun lizimta ma kansu duk ranar Juma'a, daga dattijan mata daga su suke share masallatai yin Juma'a. Wanda duk wanda ya rayu a irin gari na Lafiya da sauran garuruwa, a masallatai yin Juma'a da aka ga irin wayannan tsofin matan daga aikin su kenan. Kuma ba za su fasa ba, su share su yi kaza, sai su koma gida, kuma sai a zo a yi sallar Juma'a, saboda sun ba da kansu domin taimakon addinin Allah. Amma daga abin takaici kuma a wayannan shekaru mabiya sai yan wasu gurare yan kaɗan da aka ga mu muka ajiye, abokan zaman mu kuma suka ɗauka. Duk Asabar sa idon ka ga gani, daga tsofaffi sun ɗauki tsintsiya sun kulle cikin baƙin leda, sun sa shi a cikin baƙin leda, sun kama yara zabi su je su share wajen da za su yi ibada. Saboda me? Sun ba da kansu domin addinin su ya ci gaba. To ni da kai, mu ma muna irin haka? Mu duba mu ga ko taimakon addini ne a yau. Daga mun yi suka ce, amma sahabban manzon Allah sai ya mice Allah tabbata a gare shi, a su duk abin da suka mallaka da karan kansu nasu bai don addini. Sai na baka ranar da ya musulunta ba, dukiyansa ne gaba ɗaya ya mika ya ce a aikin Allah da shi. Manzo Allah ya ce, ka bar me? Ya ce, ya Rasulallah, na bar musu Allah da son ka ya manzon Allah. Sassan da aka yi kwambatin ɗin kuɗin tunera kusan miliyan 150 a shekara 10 da ya gabata, miliyan 150 haka sai na bakar ya miƙa. Duk wayannan sabon masu hali ne, amma saboda su sun fahimci cewa in mutum ya musulunta to yanzu addinin yana buƙata, sai a bayar. Amma saɓanin mu a yau, daga in baka ba da dukiyanka ma, sa hannunka a aikin addinin da kai. A daga kowa ya tashi shi kawai damuwar gabansa shi ne. Wallahi akwai wanda wani a masallacin daga bai taɓa leƙa ma bayan gida ya san wani halin bayan gida yake ciki ba, shi ba ruwansa. A'a, kawai akwai wanda su Allah ya halicce su ne domin su yi aiki ma addinin Allah zalla, a shi ba ruwansa. Alhali Allah ce, ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yud'imun, inna Allaha huwar razzaqu zul quwwatil matin. Kuma ka iya fahimta haka, ko sharan da ake ranar Juma'a nan ne, ka taba ga wanda ya mallaki, a ce wanda ya mallaki miliyan 500 yana sharan? A shi ya kai wani matsayi ya tumbatsan da shi addinin Allah ya bi ƙarfin ya taimaka. In bai ba da dukiyarsa ba, gangan jikinsa ya bayar don addinin Allah ya ci gaba, a shi ba damuwan shi ba ne. A shi abin da ya ɗauka kawai Allah zai taimaki addininsa. Sahabban manzo Allah inda sun irin wannan fahimtan kaɗin, to da yanzu addinin musulunci ba bai zo mana ba. Eh, da addinin musulunci bai zo mana ba. A suna da dukiyan da su ba da dukiyan, sannan da su ba da jikinsu domin addinin ya ci gaba. Wallahi da haka ne sai na Bakar da Umar da Usman da Ali ɗin nan da kake ji, tun suna duniya Allah ce yan aljanna ne. Kuma Allah bai sai ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari walladhina tabauhum bi ihsanin. Mu da namu baban su, sai Allah ya ce sai mun kyautata din, amma su saboda sun kyautata ma Allah bai ambaci kyautatawan ba, saboda sun yi abin da Allah yake so. Ya saboda sun yi abin da Allah yake so. Mu duba mu ga masallatai mu shi yafi ko ina wajen rashin kyau. Eh, wani shi da ya gyara gidansa, ya gyara komai. Yana da kyau ka gyara gidanka, yana da kyau ka gyara abin hawanka, amma abin hawanka nan kana mutuwa fa da a raba wa magada. Wallahi wani ma a cikin yayan baka ci sa'a ba, in kana da motar da ya kai miliyan 200 ko miliyan 150, ba zai yadda a sa gawanka a ciki ba domin kar yawun bakin ka ya zube a cikin mota din. Wani kafin abin da shi ba an fara rikici a cikin dukiyan. Ka taba jin wanda ya gina masallaci da ya rasu ake rikici a raba masallacin a mai da shi shaguna? Babu. Saboda me yasa? Saboda wannan yayi ne don Allah, yayi ne don addinin Allah ci gaba da samun lada. Amma duk irin wa'annan ayyukan ba damu ba ne. Ba ce kai irin na Sayyidina Bakar ba, don ba za ka iya ba, ko ka ce za ka yi ma ba za ka iya ba. A Sayyidina Bakar multi billionaire ne, A zamanin. Amma sai na Bakar zai kwana gidansa ba abinci, saboda ko mai ya ɗauka ya bar mu addinin Allah, sai ya sa zama sadiq ba, sai ya sa zama mai gaskiya. Ga sai na Umar haka, multimillionaire ne, sai na Usman haka, sai na Ali haka, amma dukiyansu ma'addinin ne suke ba da shi, domin sun yadda da dukiyan da gangan jikin duk na Allah ne. Amma mu ne muke ganin dukiyanmu namu ne, dukiyanmu namu ne. Wanda ya baka rago misali ya ce to ka bashi kayi kaki, ai ka zan butulu. To abin da ba fahimta ba kenan, ka zan butulu. Wanda ya baka rago ya ce ka bashi kai in ka yanka, amma ka ji ka ce kai kan nan na da yawa, ai kaga kowa ya san ka zan butulu. To ba Allah ba ne ya baka dukiyan? To ya ce man zallazi quridullah qardan hasana, waye zai ba mu Allah rance, rance mai kyau, ranar alkiyama Allah ya baka abin da bi shine aljanna. Amma ka ce kai a'a, kace kai masallacin sunan kullum sun zo fi sabilillah, fi sabilillah, ko da suna ganin ni mai kuɗi ne sai za ka maza da fi sabilillah. Tun kana zuwa sahun gaba ka koma sai an yi ikama kana baya, ana iya ka jamuran ka kauce gaban ka. Shi kuma Allah ba gidan haya yake da shi ba, ballantana ka ce ya rubuta notice ya baka bari. A'a, taimakon addini ne kana yi sai ka bar zuwa. Allah ce ha antum ulai, ga kunan nan dai tud'auna litunfiqu fi sabil, ana ce ku taimaka addinin Allah ya ci gaba. Allah ce minkum man yafkal, a cikin ku akwai mai rowa. Wa man yafkal, wanda ya rowa, inna ma yafkalu an nafsihi, yayi rowa makansa ne. Allah ce wa in tatawalla, in kuka juya baya kuka kawar da kai da su, komai sai dai a taimaka ma addini, komai komai su ba su yi ne su, sai shi ɗaya fara riya maka. To wanda yake faɗi din shi nawa ya bayar? Eh, ai shi yana daga cikin kwamiti din masallacin, nawa ya bayar? Kai mai ruwanka, bayar ka je aljanna, shi ya zauna a cikin point. Ba ruwanka, bayar kawai ka je aljanna, mai ruwanka da abin da ya bayar? To amma duk wannan ba da mu ba ne. A sai ya duba ga wani ya bayar, ai ya fi ni arziki. Mai ruwanka? Kowa fa yana yi ne domin mai samu aljanna. Allah ya ce fa in tatawalla, in kun juya baya, yastabdil qauman ghayrakum, Allah ya canje su mutane ba ku ba. Laluba ka ga ko masallacin da mutane nawa aka fara da su an zo da su yanzu. Ai shi addini kamar motar kasuwa ne, kowa zai zo ya shiga tasha ko, amma ba kowa ba ne da aje wajen da za a sauka da shi. Wani zai ce bari in tsaya a hanya sauka, shi an zo tashan shi. Wanda ya ce duka da aje Abuja ne misali, amma wani ya ce bari ku sauke ni nan da Allah dan yi wani abu, wani ce ku sauke ni nan. To ba kowa ba ne za a kai ƙarshen da shi haka, ba kowa ba ne zai fara aikin addini har mutuwa, sai wanda Allah masa gamdakatar. Sai wanda Allah masa gamdakatar. Sai yasa manzo Allah sai ya mace Allah tabbata gare shi a kullun yana ce ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika. Ya mai juya zuciya, ka tabbatar da zuciyana akan addinin ka, bi ma'ana har mutuwa. Ya Allah subhanahu wataala sura sun kutu gurin ya saukar suratul takasur. Allah ce alhakumut takasur, tara dukiya ya shigaltar da mutane, hatta zurtumul maqabir, har sun mutu da kai su makabarta, har sun mutu da kai su makabarta. Wani shi bai da lafiya ma ya ce kasuwa, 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 yayan su rufe bakinsa, in sun cire hannu ya ce kasuwa, kasuwa, kuma ya mutu kasuwar na nan, ya mutu kasuwar na nan. Kaga shi da motsa lokacin da yake raye, ina ka je kasuwa, ina ka fito kasuwa. Neman ilimin addini ba da motsa ba ne, ba ana ce haramun ba ne ka zama hozila ma an bi buƙata ka, amma kar neman dukiyanka ya hana ka ba neman lahiranka. In neman dukiyanka ya hana ka neman lahiranka, wallahi ka yi asara. A kai duk hanyoyin samun kuɗi ka san shi, amma hanyoyin samun addini, hanyoyin samun aljanna ko ɗaya baka sani ba, ai wannan ka yi asara. Don haka mu iya bakin ƙoƙari wajen wallahi neman aljanna. Kowa dai yana ji yana ganin fitintunin da yake faruwa. Allah ya ce kalla sawfa ta'lamu. A'a, da su sani. Summa kalla sawfa, kalla sawfa ta'lamun. Wallahi Allah ya ce da su sani. Allah ya ce da su sani, sani na hakika. Allah ya ce latarawunnal jahim, wallahi da su ga wutan jahimu. Allah ya ce summa latus'alunna yawma idin anin na'im. Eh, Allah ya ce wallahi tabbas zan tambaye su game da ni'imar da na ba su a duniya. Dukiyar da Allah ya baka Me kai don taimakon addinin Allah ya ci gaba? Manzon Allah ba abinci ya ci mai daɗi da shi da Abubakar da Umar, sai ga manzon Allah yana zubar da hawaye. Sai manzon Allah ya ce: "Summa la tus'alunna yawma idhin anin na'im." Ranar tashin alkiyama sai Allah ya tambaye ni'iman da Allah ya bamu. Eh, amma kai kana cin abincin ba kana ganin dirama ne, kana cin abinci kana saba ma Allah. Akwai wanda shi sai dai ci abinci ne ya kunna dirama, yana ci yana gani. Ka san kowane abinci shine na ƙarshe? Baka sani ba. Eh, da dama za ka ga wani cin abincinsa shine na ƙarshe, amma duk ba mu tunanin wannan, da me ka ƙare, da aiki na gari ko da saban Allah. Manzo Allah bai ce kowane mutum yana mutu ne akan abin da ya rayu, kuma za a tashe shi akan abin da ya mutu. Kai yanzu kai ba za a tashe kana kallon dirama? Ka yi ba don ƙarshen ka zama kana kallon dirama? Duk ba mu tunanin irin wa'innan abubuwa din. Wallahi duk mutumin da ya je gaban Allah yana saba ma Allah, wallahi in ba ne ko Allah ba zai ɗanɗana. Allah shi kare mu. Malama ta ce: wa kullu ma tamliku fi sabili nusrati dini la wa raf'i rayatil islam, da daga tutar musulunci, wa zaudi an sunnatin nabiyya al-mustafa sallallahu alaihi wasallam, da kuma kariya wajen sunnan masoyinta zababbe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fadari bi kulli shay'in, sai ta bada komai abin da ta mallaka don kare addinin Allah. Ita hankalinta kullum a tashe ke, in addinin Allah hankalinsa na tashe. In kaga hankalinta ya nutsu, to addinin Allah yana zaman lafiya, addinin Allah yana zaman lafiya. Amma lokacin da addinin Allah yake nema kai baka damu ba, to imaninka yayi tsatsa, yana buƙatar a yi cajin ɗinsa, batir ɗinsa yayi low. Addinin Allah yana buƙata, ana ce a taimaki addinin Allah, a yi kaza, a yi kaza. Ke ko a jikinki, kai ko a jikinka, to wallahi imanin bati ɗin imanin yayi low, yana buƙatar samu caji. To amma da dama za ga wannan ba damuwar mu bane. Daga mutum zai iya gina gida na miliyan 500, miliyan 700, amma da zaka tambaye shi, to yanzu masallaci ka gina ko na miliyan 10 ne? A'a, shi ba damuwansa bane, shi ba damuwa yasa. Saboda wannan tsatsan ya sai ga mutum ba ya samu kuɗi ne. Misali ya samu miliyan 10 yau bai da gida, yau ya samu miliyan 10 bai da gida. Sai yanzu ya tambaya a kana makalla, da in gina gida da in je aikin haji, wanne ne kamata in je? Kai ka san duk wanda ba ke tambaya wannan gabo ne, bai san addini ba. Ai Allah ya baka hali ko kujerar aiki haji miliyan 8 da wani abu ne, ka sa miliyan 8 da wani abu baka da gida, wanne ka bada ka yi? Wanne ne yake daga cikin rukunan musulunci guda biyar? Gina gida ko aikin haji? Ba ma kanka ansa, gina gida ko aikin haji? Aikin haji, aikin haji. Amma baba ma ya samu ba wani an ba shi kujerar aikin hajin ya sai da ke shi lalacecce ne. Ka san ƙarshen lalacewa dai kenan, a baka kujerar aikin haji maimakon ka je shi gwanda ya sayar. Ai ƙarshen lalace, in kana neman ƙarshen lalacewa to wannan shine ƙarshen lalacewa. Bai san me matsayin rukunin musulunci ba, bai san me matsayin ginshiƙai da ba na musulunci. In babu wannan musulunci ƙasa yake. Kamar masallacin nan ne aka yi shi da filoli misali, to in ba wannan fila din yaya ba zai faɗi ƙasa ba? To haka in babu ɗaya daga cikin rukunan musuluncin nan ba, kana da halin da zaka je aikin haji baka je ba, to yanzu musuluncin ba ya ruguje ne. Sai ya sa Abdullahi dan Mas'ud ya ce duk wanda Allah ya bashi a halin aikin haji bai je aikin haji ba, babu ruwan Allah da shi, ya ga dama ya mutu ba Yahude ko ba Nasari. Amma saboda rashin sanin menene fahimtar addini da son dukiya yayi katutu a cikin ranmu, kamar da mu mutu da dukiyan. Ai muna gani a watannin baya akwai wanda ya fi kowa arziki a Najeriya nan ya mutu, amma wallahi likafanin nan shi aka kai shi, ramin nan shi aka tona aka sa shi, ba a je da shi da AC ba, ballantana banka, ballantana a je da shi da kuɗi, babu. Haka aka ɗauke shi aka je da shi. A shi wanda mai zamana abin izina, abin wa'azi ba.
Sai malama ta ce wala na'am wala fi salabi khairul qudwati wa arwahul mithal li hadhihi al mahabbati sadiqa. Akwai wani misalai mai ƙayatarwa, abin koyi mai kyau game da wannan soyayya na gaskiya da mace ta gari da ta gwada wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine wanda da kawo mana labarin yaƙin Uhudu. Akwai matan da an kashe mata uba, an kashe mata ƙani, an kashe mata wa, an zo an faɗa mata, amma ita hankalinta bai tashi ba, tana tambayan wayya me manzon Allah yake ciki. Da ta ga manzon Allah, sai amincin Allah ya tabbata a gare shi, sai da ce ko me zai faru, in manzon Allah na raye to mai sauƙi ne. Kaga ba ta daga kanta ta damu saboda rasuwan babanta, ƙaninta da wanta, ba damuwanta ba ne. A'a, manzon Allah da yana raye, in manzon Allah yana raye to magana ya kare. Kaga wannan so ne na gaskiya. Sai yasa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, sai na Umar hankalinsa ya tashi, saboda su in dai akan manzon Allah ne to ko me in so rasa, in manzon Allah ya samu su alhamdulillah. To irin wannan soyayya ake so miyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah a dan tsaya, abinda na faɗa ne daidai, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Wanda ne kuskure, wanda ya gano kuskuren, ina buƙatar gyara, inda ni da ku baki ɗaya mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala ya kaddara ya kuskuren, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ya bi mana. Allahumma izzana bi izzatil Islam wa akrimna bi karamatil Qur'an. اللهم من أرادنا بشر برد الشر عليه. اللهم من أرادنا بكيد فكره يا رب العالمين، يا جبار يا قاهر يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أمنا في أوطاننا وأصل أئمتنا وولاة أمورنا يا رب العالمين، يا جبار يا قاهر يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، السلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.